Littafi ga wannan wato labarin. To ta 10 ita ce wato sahabiya ta 10 wato a cikin littafin, wato ita ce Fatimatu, wato ‘yar gidan Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi kenan, Fatimatu bint Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ita ce mutumniya ta 10 a cikin sahabban da za mu ji labarin su a wannan littafi, wato na Rijal wa Nisa Haula Rasul sallallahu alaihi wasallam. To mun ji cewa ga su guda 10 wanda za mu ji tarihin su da kaɗan kaɗan, wato lokaci zuwa bayan lokaci a wannan bayani da za mu kawo insha Allah, gwalgwadon yadda lokaci ya ba da. To za mu ji dai wato kaɗan daga cikinsu guda 10 wa'annan. Muka ce na farko shine Anas ɗan Malik, wanda shine za mu ji tarihin shi a matsayin mutum na farko kenan. Na biyun shi muka ce shine wato, bari mu gani, wato na Ammar ɗan Yasir. Ta uku ita ce Nusaiba, wadda ake kiranta da wato Ummu Ammara kenan. Na huɗu shine Abdullahi dan Mas'ud. Na biyar shine muka ce Abu Hurairata mai suna Abdurrahman bin Sakhar. A ta biyar Asma'u binti Abubakar, afwan, ta biyar Asma'u binti Abubakar, yar uwar Aisha kenan. Rizo ya tsaya mishkila Allah. Wa ta biyar muka ce ita ce Asma'u binti Abubakar, Asma'u gidan Abubakar Sadiq. Na shida Abdurrahman ibn Sakhar, wanda ake kiran shi da Abu Huraira, shine tarihin shi zai zo a matsayin na shida. Na bakwai muka ce ita ce Rumaisa'u ko Gumaisa'u, wadda ake kiranta da Ummu Sulaim a matsayin sunan da ya shahara, Ummu Sulaim, uwar Anas dan Malik. Sai na takwas Usama dan Zaidu, muka ce na takwas shine Usama bin Zaid. Wato za mu ci gaba da kawo muku wannan tarihi a duk ranar Juma'a insha Allahu, wato kenan a matsayin abin da su suka rubuta. Ɗan uwa dai mun samu mu da kawo labarin a gurguje duk da rezon yana yanke mana. To insha Allah dai shine dai labarin da muke tare da shi a matsayin darasi na biyu bayan darasi na farko da muka ji a cikin wato muƙaddima ta tarihin magabata kin. Muka ce dai na biyu shine za mu kawo sunayen wanda za a ma darasin. Muka ji su Ahmad da ‘yar uwarshi Fatima, su ne ɗiyan Mala Ismaila. Sannan Abdullahi da Abdurrahman ɗiyan maƙwabtansu, wanda kuma ‘yan uwansu ne, abokan juna ne kuma tsarekun juna ne. Wato a yayin da suke zuwa ziyara a gidan shi Mala Ismaila wurin ‘yan uwansu ko abokansu, sai kuma Mala ya ƙoƙari yana ba su darasi, yana sanar da su tarihin sahabbai a wannan lokaci, wanda har aka rubuta littafi a matsayin haka. Mun ji sahabbai guda 10 da muka ce za a kawo tarihin su a cikin wannan littafi, wato tun daga na ɗaya har zuwa na 10. Na farkon su Anas dan Malik, ta ƙarshe ita ce Fatima a gidan Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, kamar yadda muka kawo su. To wannan insha Allah su ne dai kaɗan daga cikin tarihin sahabbai guda 10 wanda wannan littafi ya kumsa. To mun ma yanzu dai za mu yi ƙoƙari mu kawo, wato mu ci gaba da wannan darasi har mu kai darasi na 10 insha Allah. Yanzu mun yi ɗaya, wannan na biyu ne a matsayin muƙaddima ko kuma a ce gabatarwa. Insha Allah darasi na gaba sai mu ji matashiya ta gaba menene za mu tashi a kai, kamar yadda dai za mu kawo muku labarin ga wanda suke iya su ganin shi a rubuce, wato ga asalin labarin yadda shike a cikin wannan, wato muna kawo shi ne a rubuce da fassara Hausa, ga shi nan cikin waya rubuce kenan. Wannan mun ɗauko shi ne a ma'anar shi, asalin littafin da Larabci ne kawai da muka yi magana, sai muna kawo shi muna fassarawa gwargwadon hali domin mu karanto ma 'yan uwa su ƙaru su fa'idantu da wannan labari, su kuma yi ƙoƙari su ma su fa'idantar da wasu, musamman ma iyalinsu, ɗiyansu, matansu, 'yan uwansu da duk wani wanda yake kusa gare su. Yana da kyau mutum ya ƙoƙarin ya riƙa samun lokaci yana sauraron, wato shi dai ilimi ta kowace hanya yana da kyau ka ba shi muhimmanci. Idan za ka iya zuwa makaranta ka karanto shi, to yana da kyau ka yi ƙoƙarin zuwa makaranta ka karanci ilimi. Idan baka samu damar zuwa makaranta ba ka yi karatu, to ka ba da himma har ta ɓangaren saurare ne. Kana ƙoƙari wurin sauraron wa'azi, sauraron karatoci ta hanyar salula, ta hanyar tele, ta hanyar radio da hanyoyi na intanet irin wannan za su taimaka maka ka samu ilimummuka masu yawa. Sannan ka riƙa tambaya, kana tambayar masana suna baka abubuwan da baka sani ba, kana samun ƙarin ilimi a rayuwarka. To musamman kuma tarihi yana da daɗi, mutum ya ƙoƙarin sauraron tarihin magabata, ya ji tarihin Annabi, rayuwar da ya gwagwarmayar da ya sha, wahalhalun da ya sha, da cin nasara da ya yi a wurin da'awa, da fama da gwagwarmayar da suka yi, da jarabawan da suka haɗu da su.
Sannan tarihin sahabbai su kansu, yadda suka musulunta da yadda suka ba da gudunmuwarsu da dukiyoyinsu da lokutan su wurin yaɗa addini, da kuma abin da ya biyo baya na tabi'ai da tabi'i tabi'i na mabiyan sahabbai da wanda suke bayan su, har zuwa maluma da suka yi rubuce-rubuce, su ma duk akwai tarihinsu. Mun yi muku bayani a darasin harko, idan mutum na so ya samu darasi mai waye mishi kai a ɓangaren tarihi, akwai darasin Malam Aminu Daura da muka yi bayani akan kundin tarihi. Wannan darasin Malam ya gabatar da shi da abubuwa masu yawa, darussa masu yawa. Idan mutum ya bibiye shi, insha Allah zai samu tarihi sosai sosai. A ɓangaren kuma tarihin sahabbai, muka ce za ka samu tarihi a littafin da Malam ya karanta, Malam wato Isa Ali Pantami, shi ma a ɓangaren Rijal wa Nisa. Idan ka sabke wannan a Google Play, za ka samu dossier na musamman, wato application ko application a ɓangaren wannan. Za ka shiga Google sai ka rubuta su, ka same su complete, darussa na wannan tarihi da na tarihin sahabbai da tarihin magabata daga cikin maluma da tabi'ai, duka za ka samu wannan. Kaga kundin tarihi da kuma wannan karatu da malaye na Isa Pantami da na shi Aminu Ibrahim Daurawa, duka za ka samu ƙaruwa a cikinsu, za ka samu fa'idodi da yawa. Ka yi ƙoƙarin ko ka samu littafin ko kuma ka samu ka sauke dossier kin, wato application, a cikin wayarka, ka yi ƙoƙarin sauraron su, ko ka riƙa shiga YouTube kana samu wasu bayanai da za ka iya samu ka ƙaru. Akwai audio, akwai bidiyo, duk za ka samu irin wannan. To da haka dai mutum ya ƙoƙarin ba da lokacin shi ga karatu da sauraron karatu da tambaya, domin ya waye ma addinin shi, ya san abin da yake a rayuwar shi, kuma zai ƙara mishi wato wayewa da rayuwa, ya samu ci gaba a rayuwar shi. Kada ka zamana baka da aiki sai sauraron kiɗe-kiɗe, waƙe-waƙe a aflam, fina-finai kawai shine kake ba da lokaci a kai. Amma ba za ka saurari wa'azi ko a wayarka ko a telanka ko a radiyonka, kai kullum kunnan ka sauraron kiɗe-kiɗe da raye-raye da waƙe-waƙe. To wannan ka ɓata lokacinka, ka tara ma kanka zunubai ba tare da ka fa'idanta da komi ba, ba wani lada da za ka samu cikin wannan sauraron kiɗi da waƙa face zunubi da za a baka. Baka kuma ƙaru da komi ba, ka ɓata lokacinka, ka ɓata kuɗinka. Amma ka saurari karatu, wa'azi, darussa, wani abu da za ka ƙaru da shi ga addininka, za ka samu lada wannan, kuma baka yi asarar kuɗinka ba, baka yi asarar lokacinka ba, ga tarin lada. To kaga wannan shine abin da zai amfanar da kai, ka samu tsira duniya da lahira, ka samu rahama da gafara a wajen Allah, ka samu afuwar shi. Amma da yawa mutane suna ɓata lokutansu a wancan abubuwa da suka shahi abubuwa na waƙe-waƙe da kiɗe-kiɗe, raye-raye. Shine kawai abin da suke so a radiyonsu, a telansu, a salularsu, su shiga intanet su ɓata lokaci duk akan wannan. In ba za su zamna su saurari wa'azi ko karatu ba ko tarihi ko wani abu da ya shahi addini, ba za su yi tambaya ba, su ba za su karanta ba, kuma ba za su wato zo inda ake karanta ba, ba za su ma saurari a wayarsu ko salularsu ko a radiyonsu ko telansu. To wannan kaga mutum rayuwar shi ba ta da wani amfani idan ta yadda da ita a haka, yana ɓata lokaci akan abin da ba zai amfane shi ba duniya da lahira, sai tara ma kanshi zunubi. Ka zo ka samu abin da zai amfane ka, ka saurari karatu, ka saurari wa'azi, ka bi tarihi, za ka samu ilimi, za ka samu ƙaruwa addininka da rayuwarka, ka samu ci gaba, ka waye ma addininka, sannan kuma ga lada da za ka samu, ga gafara da rahama a wajen Allah. Wannan shine abin da ya dacewa. A gurguje dai mun kawo labarin darasin farko, mun ji yadda ya gabata, ga kuma darasi na biyu mun ji shi ma yadda ya gabata. Insha Allah kenan yanzu a darasin mu na uku, idan dai Allah ya kai mu, wato za mu kawo darasi na uku kenan, wato wanda za mu ji ci gaban wannan bayani. Sannan da kaɗan kaɗan za mu shiga cikin tarihin na sahabbai, mu ji kaɗan daga cikin abin da ya sauka insha Allah. Kenan sai a bibiyo mu a wannan hanyoyi namu na sadarwa, ko dai a Facebook ko a Instagram ko a TikTok, wato ko a YouTube, duka insha Allah muna ɗora wasu bayanai wanda yan uwa za su bibiya wato domin su ƙaru. Kenan duk darussan da muke muna bayani, muna haura su a Facebook ko a TikTok ko a Instagram. Kenan ga wanda yake bibiya, insha Allah zai samu wannan bayanai tun daga farkon su har ƙarshen su. Akwai wanda muke a rubuce, kamar irin wannan da na nuna muku shi a rubuce ne, wato ga wanda suka gan shi za su iya bibiyar rubutun da muka tura a Facebook a mu, kuma a Messenger mun tura shi a rubuce, sai ka karanta shi a rubuce. Idan kuma bidiyon da muka yi ne, za ka same shi a Facebook, a Messenger, a Instagram, a TikTok, duka mun yi bidiyo. Wanda na Facebook shi muke mai tsawo kamar wanga da muke yanzu mubashir ne, wato en direct live kenan. Mun yi shi en direct, sai mu ɗauki minti 30 zuwa minti 40 ko awa ɗai. To idan muka yi shi muka tura shi a Face a matsayin shi video complete, a Messenger ma yana shiga, amma a TikTok da Instagram muka rarraba shi. Shi yasa za ku gan shi an yi darasi na ɗaya, na biyu, na uku.